Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labarai daga shafin jaridar Inda Ranka tare da ni Amina Abdullahi Mai Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da tsintar gawar wani almajiri ɗan shekara 14 a gefen hanya wanda ya ɓata tsawon kwanaki 2 ba a gan shi ba. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Jigawa, Shi'isu Lawan Adam, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar ta'asa. Shi'isu ya ce an tsinci gawar almajirin mai suna Bashir Adamu, ɗalibin Malam Musa, wanda yake a ƙauyen Jikas ta Baja da ke ƙaramar hukumar Gwaram. To nan kuma annobar cutar sanƙarau na ci gaba da barazana ga rayukan jama'a a jihohin Sokoto da Kebbi, inda rahotanni ke nuni cewa fiye da mutane 50 sun rasa rayukansu yayin da cutar ta kama sama da mutane 200. A jihar Kebbi, ƙananan hukumomin Aliero, Jega da Gwandu sun fi fuskantar barazanar cutar, musamman ma Aliero, inda aka ce sai bayan da cutar ta yi ƙamari ne hukumomi suka farga. A Sokoto kuwa, Tambulawa ce ke fama da cutar, inda gwamnatin jihar ta ce tana ɗaukar matakan gaggawa. Masana kiwon lafiya sun danganta yawaitar cutar da tsananin zafin da ake fama da shi a yankin, yayin da hukumomi ke ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar. Al'ummar yankin na ci gaba da buƙatar taimakon gaggawa don hana yawaitar mace-mace. To a nan kuma aƙalla mutane bakwai ne suka rasa rayukansu yayin da gobara ta haddasa asarar kadarori na sama da naira miliyan 50 a jihar Kano a watan Fabrairun shekarar 2025. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana cewa hukumar ta samu jimillar kiraye-kirayen kashe gobara guda 77, kiraye-kirayen neman ceto guda 11 da kuma ƙaryar kira gobara guda uku a cikin watan. Ya ƙara da cewa an kiyasta darajar kadarorin da gobara ta lalata a cikin watan Fabrairun na naira miliyan 50,318,000, yayin da jami'an kashe gobara suka ceto kadarori da darajarsu ta kai naira miliyan 180,318. Idan muka tsallaka a ƙasashen ƙetare kuwa, za mu ji cewa ƙasar China a yau Juma'a yayin taron kan shirin nukiliyar Iran a Beijing tare da wakilai daga Tehran da Moscow ta buƙaci a kawo ƙarshen takunkumin karya doka da aka ƙaƙabawa ƙasar Iran. Taron da ke gudana a birnin Beijing zai kasance madogara na ƙasashe uku na sa matsin lamba ga Amurka na ganin kawo sassauci a tsarin nukiliyar ƙasar ta Iran. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar China Ma Zozo ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai tare da takwarorinsa na Rasha da Iran cewa mun yi musayar ra'ayi mai zurfi kan batutuwa da suka shafi nukiliya da kuma ɗage takunkumi da aka sanya mana. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci, a madadin shafin jaridar Inda Ranka ƙarƙashin jagorancin Kabiru Basiru Fulatan, ni Amina Abdullahi Mai Kano da na karanto nake cewa na bar ku lafiya.